Za mu yo karan batta, karan batta.
Oh, akwai karan batta, to yau zana baki labari, zauna.
Ni ina ta zauna tun ɗazu, wannan tsohon ya riga ya shanya ni anan, ko gidan cashen ya biya ni ya ƙyale ni anan, ina ta zauna, ina ta faman abu. Wannan ina ya zauna haka? Ni ma so nake fita amma ya
Ah, ashe kana nan?
Wa ina nan tun ɗazu ina ta faman jiran ka.
Barka da hutawa.
San da zuwa.
Daga wajen mutumiyar nake.
Ka je ka karɓo mata kaya ko?
Amma ai da kuɗi na.
Ina fa da kuɗinka? Za ka iya biyan ta ne? Ina ka ga kuɗin da za ka biya ta?
Zan biya.
Kai ka fiye ɗibo rigima wallahi.
Zan iya cinye kuɗin dillaliya ne?
To yanzu ba wannan ba. Dama jiran ka nake ka zo za mu je police station.
Police station kuma?
Kwarai da gaske.
Me ya faru?
Ba ka da labarin an kama abokinmu?
Baban Siyama?
Shi fa.
To laifin me yayi?
Wallahi ni ban da tabbas me yayi. Idan muka je maji.
To kaga fa karfan mu je a haɗa da mu. Tunda kaga laifin nan fa ba mu sani ba, duk fa ana fa laifin nan fa, ka fa san harkar fa.
Wannan na sani, amma dai ga tsammani na laifin duk bai kai haka ba.
Bai kai haka ba?
Ga tsammani na gaskiya laifin bai kai haka ba. Amma dai daurewa za mu yi mu je mu gani.
San laifin da yi ba, ka san laifin nan duk muna dan
Gaskiya ne.
Gwanda mu bincika mu san laifin da yi.
Tsofaffin banza, tsofaffin wofi, tsofaffin najaju, ku da har yanzu ba za ku san kun girma ba.
Wai kai Hamza, me yake damun ka ne? Me yasa kake ta bibiyan mu da sharri ne? Ka taɓa samun wani abu tare da mu ne? Me yasa kake mana irin wannan?
Ai ina kallo dillaliya ta ɗauko wannan jikar ta baka, ka karɓa niki niki ka taho. Wai ku kun ɗauka ba ku da wayo? Ka sun mamo ku mata wayo? Wallahi ba ku isa ku ci wannan kayan ba.
Hanza, wannan fa kayan fa ba kyauta ta bani ba. Dillali ya ce fa sayarwa take kuma da kuɗi na.
Allah kadai ya san irin gidogan da ka shirya mata ka karɓo wannan kayan. Wallahi so kake sai ka cinye wannan kayan. Wallahi ƙarya ne, ba ku isa ba.
Haba Hamza, me yasa kake irin wannan ne? Matan nan ka riga ka sake ta. Ina ruwanka da harkarta? Eh? Ka san kana son ta, me yasa ka rabu da ita? Haka rayuwa take?
To ina ruwanka da na sake ta? Ko da saki dubu na mata, ina ruwanku da sakin da na yi mata? Na rantse da Allah, daga yau sai yau, in har na ƙara ganin ku tare da matata, wallahi tala sai na muku walakancin da ba ku taɓa tunani, na muku fata fata, na muku buce, kuma wannan kayan da kuke wa wallahi ba ku isa ku ci shi ba. Zan ɗauka in je in mayar mata da shi.
Amma fa wannan gayan yana rena mun hankali.
Rabu da shi, kwantar da hankalinka.
Wallahi Allah.
Da ya san yana son ta ya rabu da ita? Ka ƙyale ta mana. Ai kai sai ka ci banza in gaya ma. Muna nan da kai sai ta zama taka. Duk yanda zai yi je yi. Ai sai na haba, kwantar da hankalinka kawai, rabu da shi ya gama fuffukarsa kawai.
Ina hankali na zai kwanta?
Kyale shi ya gama fuffukarsa.
Wai Hamza daga nan wurin ya fita yana ta huci?
Daga nan ya tashi. Wai ya tafi yana ta fuffukan banza.
Baka gan shi da kaya ba?
Ya san yana son ta, me yasa ya rabu da ita? Kuma sai ya hana ta aure?
Lallai ya kamata ku ɗau mummunan mataki akan wannan mutumin. Ya mai da ku wasu hotiho, wai me yake da shi ne, me yake takama da shi?
Ai yayi na ƙarshe.
Bari kawai.
Yayi na ƙarshe. Sa idanu kawai kai kallo.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Baba, kalle ni da kyau. Na je duk inda zan ga Sima ban ganta ba. Saboda haka idan kana so na sake ka, ka gaya min inda zan ga Sima in kama ta.
Ofisa, wallahi ban san inda za ka je ka samu yarinyar nan ba, domin ta yiwu ma sun bar garin nan.
Ta yaya za su bar gari bayan sun san kana hannunmu?
Ban haɗa komai da su ba, dama a bariki muka yi yawo wasu garuruwan, daga baya kuma muka zo nan.
Kana nufin kai ba ubanta ba ne wanda ka haife ta? Aiki suka ɗauke ka a matsayin babansu su riƙa cutar mutane suna damfarar su.
Ofisa, bayan da wata hanyar cin abinci sai wannan. Ƙarfina ya ƙare, da 'yan dabaru muke ci muke sha.
Ka san kuɗin da Sima take samu idan ta haɗa kai da kai ko kai damfara?
Wallahi ban sani ba.
Nawa take biyan ka duk wata?
A'a, ba albashi take bani ba.
Kamar nawa take baka?
Sai dai duk abin da Allah ya ci da ni, takan ɗauko ta bani. Wani sa'i 'yar 10, 'yar 30 ma haka sai ta bani.
Yanzu duk miliyoyin kuɗin da take samu, amma da yake kai tsohon kawai ne, ka rasa kuɗin da za ka karɓa a hannunta sai 5,000, 10,000.
Tun da ba noma ne ba, me zai sa a raina? Ai ni a haka ma gani nake taimaka min take yi. Eh, tun da ban da wata sana'a da zan riƙe kaina. Tun ina yaro zuciyata ta riga ta mutu, ballantana kuma yanzu da ƙarfi na ya ƙare. Ya zan yi ranka daɗe?
Ka san me yasa zan maka afuwa in ƙyale ka tafi?
A'a.
Ka ci arzikin shekarunka. Ba dan shekarunka ba da sai na kai ka state CID.
Godiya nake ranka daɗe.
Kana da waɗanda za su yi belinka?
Eh to, akwai dai wasu mutane da muka haɗu da su tun zuwa na garin nan. Sai dai su ma duk irina ne, tsofaffin titi ne.
Shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya, Duniya, ga alƙalan
Ba su iya karɓa.
Ai ba laifina ba ne. Ai tun jiya nake ta godo da ku cewa a kira wa'innan mutanen mai sai da mashin ɗin nan a yi cinikin a gama tun jiya. Kuma gashi abin da ya zai bai faru. Ka kuma ni wannan ai ba laifina ba ne ai. To shikenan, gani nan zuwa yanzu yanzu nan, gani nan, a nan zan same ka ko? To shikenan, yanzu gani nan, yanzu zan ƙariso, gani nan zuwa, gani nan zuwa, gani nan zuwa. Kai. Yawa. Gaskiya mutane ba a iya musu a rayuwa Auwalu. Kwata-kwata ban san dalili ba wallahi.
To oga, ai sai haƙuri, abinda ba yau ka fara mu'amala da mutane ba, kaga wani zai zo maka da daɗi, wani zai zo maka da rashin daɗi. Haka za a haƙuri a ci gaba da lallaɓa.
Wallahi babur za su sayar. Tun jiya muke ta fama da su, ba su zo ba, kuma wai sai a yau suke ta damuna, suke takura mu, wai na zo za a zo a yi cinikin wannan mashin ɗin.
Oga, kamata ya ka ji, saboda ai kaga na san Allah da ai za a samu alheri, ko ba haka ba?
Dole zuwa ya kama ni saboda ina son wannan kuɗin. Amma yanzu Auwalu, ka san abin da za a yi?
A'a, sai ka faɗa oga.
Wannan da kake gani, kayan da suke gabana, kayan tsohuwar matata ce wanda muka rabu. Ai na san ka san gidan ai.
To oga, da yake matan da ka rabu da su ai suna da yawa, amma wace daga ciki?
A'a. Dillaliya mana.
Haba oga, amma dai kana da mantuwa oga. So nawa kana aike na gidanta na kai mata saƙo?
Wallahi ka san kaina ne ya ɗau zafi kwata-kwata na mance. Ka san Hajara ita ma 'ya'ya biyar muke tare da ita, muke da su tare da ita.
A'a fa oga, ka fa aike ni ya kai sau uku gidanta. Mai bi dai mantawa kai oga, ya dai karfa ko ka fara tsufa fa oga.
Da Allah kai sauri ka ɗauka ka kai mata, ka ce zan kira ta.
Oke, to shikenan oga, an gama.
Dan Allah kada ka tsaya ɗaukan fasinja, kai sauri ka kai mata, ka ce mata za mu yi magana.
Ba matsala oga, an gama, amma fa akwai wata matsala guda ɗaya. Oga, na gama shana mashin ɗin nan, am ya ci dasta, kawai hanya ake jira yau a fara buga AN sulalla. Amma ka san me matsala oga? Wallahi sisi ba ni da ita.
Wallahi ni ma da yake gani na ko sisi ba ni da shi, amma karanta zan biya ka ɗauki kayan nan ka kai mata.
Ok, to shikenan ba matsala, ai ka fa haka oga, Allah ya taya ma oga. Ba matsala. Kai oga, kayan nan fa da nauyi fa.
Garjejen ƙato da kai, eh?
A'a ni akan kikar kira gazan sai da rai na je neman suna.
A yanzu ni ka sani komai zana yau na amshe kuɗaɗe na.
Iya wuya zakara mai tauna tsakuwa.
Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Mubarak. Kana gidan kenan.
San da zuwa.
Yawwa. Lafiya kalau. Ba wanda ya zo nima na?
Wasu su biyu, mace da namiji, sun zo neman ki bayan kin fita.
Mutum biyu su ai wa'annan?
Su mu ne ga mu nan.
Za mu yo karan batta, karan batta. Ba ni so amin raini tilas.
Shakira. Dama ku ne kuka zo nima na?
Eh, mu ne muka zo neman ki.
To bari in gaya miki, idan mahaifiyarki ce ta turo ki din ki zo ki karɓi bashi a gurina, ba zan ba da ba. Saboda mamanki ta wurin bashi ne da ita.
To ai ni ba bashi ba ne ya kawo ni gidanki.
To me ya kawo ku?
Mun zo ki ba mu jakar mu ne wadda kika ɗauka kika masanya mana da naki a cikin adaidaita sahu.
Jakar kaya? Ban gane ba.
Ko dai baki gane ba, ni ai kin gane ni ko?
Ni kika canja ma jaka a daidaita, kika ɗauki tawa kika aje min wannan. Sabida haka jakarki muka maido miki, ki bani jakata, ga jakarki nan kayanki ne a ciki, mu kuma ki bamu jakar mu.
Kai dakata malam, ni ban ɗauki jakanka ba, ban ɗauki kuma kayanka ba, iya jakana na ɗauka kuma na dawo gida. Ni ban ɗauka.
To ai ga ta nan ki duba ki gani, ga jakan nan ki duba ta ki gani.
A'a ni akan kikar kira gazan sai da rai na je neman suna.
A yanzu ni ka sani.
Inna lillahi. Amma to ya haka ta kasance? Ah, Mero? Lafiya kalau. Ki fishi Mero, ina nan a hanya, ina nan zuwa. Wallahi kin ga dan sahun da ya ɗauko ni bakin titi ya ijiye ni. Amma yanzu nan ina samun wani zan ƙara su. Yawa Mero, yawa Mero, sai na taho. Yawa kin ga dakata dan a daidaita.
Hajiya ina zaki?
Nan za ka sauke ni bakin.
Hajiya ina kenan?
Nan bakin hanya.
Kin kai filin bal ɗin?
A'a bai kai ba, kafin a kai za ka sauke ni.
₦50.
50 kuma? 30 gare ni.
Hajiya baki san mai ya ƙaru ba ne?
A da can da muke biyan kuma ne ya tsada kuke karɓar mana kuɗi?
Hajiya to ai yanzu mai ne yayi tsada, dole sai kin biya ₦50 sannan za a kai ki.
₦30 gare ni.
To ba matsala, shigo.
Hajiya in za mu je mu je, ni kuna cinye min lokaci ya haka ne?
Hajiya shigo mu je, shigo mu je.
Eh dai ta shiga ciki, ni ba zan je ba za ta sa ni ciki.
Ba ni so amin raini tilas na yau karan bata. Na haɗe da ka ganni a waiwayo da na gitta. Ko ido da bambanci.
Kawai kai malam ka zo kana bata mutane lokaci akan ₦30, ni da ka gaya ma haka ne ₦30 din me da drop na ɗauke ka ka kai ni inda za ka kai ni. Fito mana kuma kin zo. Eh ga ni nan zuwa yanzu ina kan hanya. Ga ni nan ba da dadewa ba yanzu zan ƙara su. Me a daidaita ne na ɗauka yake ɓata min lokaci. Eh to eh muje muje muje.
Karambata, karambata.
Hello baby, ga na ƙara so ki zagayo ta baya. Eh.
Sauka lafiya.
Ya dan san wannan ba jakata bace ba.
Kamar ya ba jakarka bace?
Eh ba ni jakata ba a tamfobi ba ne ciki. Saboda haka an canja min jakata.
To menene a cikin jakar taka?
Jakata na ce ba a tamfobi ba ne, kuɗi ne ciki.
Kuɗi?
Eh kuɗi kuma masu yawa, saboda haka dole mu koma sai mun je mun samu matan nan. Amma kun haɗa baki ne wallahi ba wanda ya sai shi mun kuɗi na sai an fiddo mun kuɗi. Na daka wallahi sai an fiddo mun kuɗi na.
Tashin hankali. To kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka.
Wallahi sai an fiddo mun jakata, ba wanda ya isa ci mun jaka. Zo da kuɗi na maƙudai.
Kuɗi Amina duniya.
Shakira ina zuwa. Barau, Barau!
Karambata, karambata, karambata.
Ba tsayawa zaki kina tambayar mu yadda ya kasance ba. Ki fito mana da jakanmu don sauri muke.
Jakan nan bata guri na, na miƙa ma kwastoma na za su je su duba kaya su siya.
Gaskiya kin yi rashin hankali. Kin san abin da ke cikin jakan nan? To maƙudan kuɗi ne a cikin wannan jakar da kika bashi.
Na shiga uku, nawa ne kuɗin?
Gaya mata.
To miliyan 30.
Tilas na yau karambata, na haɗe da ka ganni a waiwayo da na gitta.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7 insha Allahu Rabbi zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu insha Allahu Rabbi da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har.
Har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin police station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8. Za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka. Za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasan mu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yorubawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi.
Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ko ido da bambanci kira ta kok da mafanta.
Amma Oga Hamza nan lalle cikakken mahaukaci ne. Wai baba, da ka kai shi dibishin ɗin nan ba a yi muku iyaka da shi ba ne?
Ba a yi mana iyaka ba, ai Oga Hamzan nan sai mun yi shari'a da shi.
Lallai dai ya kamata ka ɗauki mummunan mataki a kansa.
A police station ɗin ma ka ji maganganun da yake gaya mun ne?
Sake kai wallahi.
Ai wannan shari'a ce kawai za ta raba mu da wannan Oga Hamzan nan.
Baba.
Karambata, karambata.
Ai wannan Oga Hamza kawai shari'a ce za ta raba mu.
Gashi nan. Shi ne.
A tsoho.
Na'am.
Ka ɗan baki. Ina jakar da aka ce tana hannunka ka an baka?
Dillali ya jaka?
Jakan da na baka na kaya.
Wannan ma ai renin hankali ne da renin wayo. Ya mun je gurin ki mun same kin ce mana ga wanda ya karɓi abin nan, kuma mun zo gurin shi yanzu ana mana hanya hanya, za a rena mana wayo da mu da kuɗin mu. Da Allah za a fito mana da kuɗin mu, a fito mana da kuɗin mu.
To ku tambayi wanda muke tare da shi mana. Da ƙarfin tsiya ya ƙwace kayan daga hannuna, da na biye shi ma faɗa za mu yi.
To wani dalili zai riƙa bibiya na har ya karɓar min kaya? Me ya haɗi na da shi?
Kin san kin fi kowa sanin halin tsohon mijinki. A tunaninsa ma fa aurenki yake so ya yi.
Duk fa ba wannan ba ne dillaliya, ki kira asalin mutumin nan duk inda yake, mu je mu karɓa kuɗin nan, shine damuwar mu.
Karambata, karambata, karambata.
Hello? Ka kasa kunni da kunni ka kaji. Yanzu ne na zo gurin Malam Habu ya ce ka bi shi, ka je ka karɓar min jaka, duk inda jaka na yake ka da min da ita. Me yasa ka bi shi ka karɓar min kaya? Me kake nufi da haka?
Wai ke dan Allah dan Annabi ba na raba ki da amma ke kin ki rabu da su, ba wani abu suke nema a wajen ki ba fa. Ke kin riga kin sani ganin ki suke da dan abin hannu shine suke lallabowa su zo su ƙwace su tsiya take, da ƙarshe duk guduwa za su yi su baki, ba auren ki za su yi ba.
To yanzu ina kayana suke?
Na ba Awolu ya kawo miki tun ɗazu, ko ba ku haɗu ba ne?
To shikenan.
Mummuna da 'yan kuɗi shi zan zaɓa.
Ya ce ya ba da jakan a kai min gida.
To yanzu kawai sai mu koma gidan da sauri, kada shi ma wanda aka ba jakar ya ware da ita.
To shikenan, ku mu je. To.
A'a ni akan ki kira gaza.
Kin garuki, ni ma yau ta kaina nake yi, ki samu ki fita ki wanki garurin da zaki wanka ki samu abinci ki ci. Dan ba zan da gida ba sai da daddare.
Ya zakara mai kyau na tsakkuwa ya tsaya rana.
Ban biki da kan titi nan za ka ganni sai ka kira suna.
Biwa zuciya.
Ya ce kan na ɗau fasinja, amma wallahi inda ake karɓar kebura Allah sai na ɗauka, ba hauka ake yi ba. Ina za ki je?
Dan nan gaba kaɗan zan sauka.
Shikenan, bismillah mu je. Ah, dan yi haƙuri da Allah, ana kira na.
Ta.
Hello? Hello oga? A ban ƙarasa ba yanzu dai zan ƙarasa. Eh yanzu zan je in kai mata, ya haƙuri oga, ina hanya.
Za mu yo karan bata.
Kai, mutane da bala'in ƙorafi suke. Wai an aike ka ai ta ma ƙorafi, ai ta kiran ka a waya, ni na rasa wannan wani irin dalili ne.
A'a, idan fa har mutum ya biya ka, yana da gaskan da zai ce ba za ka ɗauki fasinja ba.
Kin ga ba wani biya na da aka yi. Mashin ɗin ogana ne shi ya aike ni. Kawai shi kenan sai ya ta mun waya dan ya ga ogana ne sai ya ringa mun mulkin mallaka.
A'a, tun da ka gaya maka haka to saƙon na da muhimmanci.
Dan tun kafin na to ake ja mun kunne akan wannan saƙon. Ake ta mun waya kuma ni na rasa wannan wani irin saƙo ne. Duk ma da yadda aka yi yana da matuƙar muhimmanci wannan saƙon.
In haka ne ina bayan ka.
Ba wani abu, mu tafi ko? Kin shirya? Ok.
Allah shi gafata malam.
Alhaji je, ina sauraron ka.
Allah gafata, makasuda abin da yake tafe da ni. Na zo ne akan maganar kuɗaɗen nan nawa. Domin kai ne ka tabbatar min da cewar wannan kuɗi ba su wuce kwana 3. Yau kuma gashi mun dohi sati guda. Har yanzu kamar an shuka dusa ba maganar kuɗi. Wannan shine abin da ya tayar min da hankali na kasa samun sukuni. Na ce bari in sake dawowa gurin malam.
Kwarai kuwa. To ai Alhaji je, kuɗi fa ba ganin su ne ba ai ba. Kuɗi an ga kuɗi ba ganin su ne ba ai ba. Yawwa. To wai shin ma Wa ka sa nan i bincika ma kuɗin nan?
Yawwa, an zo gurin. Wanda na sa imin binciken kuɗaɗen nan, akwai wani ƙwararren shahararren mashahurin ɗan sanda wanda yake da gogewar aiki da ƙwarewa kan wannan fannin. Ana ce masa Esifeto Tanimu. Duk lokacin da wasu 'yan kuɗaɗe na suka makale ko kuma suka laɓaɓo za su yi min lalata akan harkar fulotai na, Esifeto Tanimu nake turawa, shine yake zuwa imin ruwa imin tsaki. Kuma na gaya masa wannan magana. Sai ce min an gagawa amma ba ga kuɗi ba.
Kuɗi dai kawai so ake yi maka wata karma karma, wata kadaba kadaba ko sama da faɗi haka.
Kaman yaya?
Wani ba bakere ko ta handama ko kuma dai za a rufe tinkiya da fatar kura.
Aiko ba a sa ci min kuɗi ba. Babu wani mahaluki ya san yadda nake da kuɗi. Ba wani mahaluki da ya sai zo aka kuri a kan kuɗi na yi min bare baje wallahi. Babu shi bai isa ba. Kuma babu kira ban ga abin da zai ci gawayi ba. Wannan shine kurin.
Ina so zan maka wani bayani ƙwaya ɗaya.
To.
Amma akwai sharaɗi.
Ba komai.
Idan na yi maka bayanin nan, duk rintsi duk wuya, kada ka bayyana cewa a guri na ka ji.
Na ɗauka malam yaro ne ni. Da abin da za mu yi da kai ka kaddara cewar ba mai ji sai Allah. Daga ni sai kai sai Allah muka yi wannan magana, kuma nan za mu ja mu rufe ni da kai.
Domin irin wannan bayani mu ba ma so sunan mu ya fita ko a ambaci sunan mu a cikin wannan lamari. Yawwa. To ka ji ko?
Na baka dama.
To magana ta gaskiya, kuɗinka suna hannun wannan ɗan sandan. Ba wai ba eke ba zaida a ciki, kuɗinka kawai ba wata shilafa suna hannunsa.
Wai mala gafata malam, kana so ka ce min ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka kenan? Ai ko ya sifeto ta nimu idan ya sai ci min kuɗi na, Allah ya tsine min albarka. Wallahi bai sai ci min kuɗi na ba. Ko ana ko da tsiya ko ana alo dan ya fito da su.
To amma fa ka riƙe fa na gaya maka.
Kar ka ji komai malam.
Kada suna na ya fito a cikin lamarin nan.
Kar ka ji komai.
Yawwa.
Kar ka ji komai. Kai malam ka daɗa zare min hankali. Na barka lafiya Allah gafarta malam. Na barka lafiya. Na barka lafiya. Haba malam.
Karambata, karambata.
Yan uwa da abokan arziki, muna yi wa kowa da kowa fatan alheri. Suna na Yakubu Yaya, ciyaman na masu sana'ar downloading na jihar Kano. Muna kira da yan uwa masu sana'ar downloading da su ci gaba da ba mu haɗin kai akan wannan shiri mai suna Karan Batta, wanda zai ci gaba da zuwa muku ranar Litinin daga Awa 24 TV. Da Allah muna so ku ba da haɗin kai wajen mallakar wannan fastar da take nuna sahalewar kana cin gashin kanka na tura wannan fina-finai. Ba shi da alkhairi da sai an zo an kama wannan an kama wancan, ba daidai ba ne. Duk wanda ya kama ka, matuƙar ka mallaki fastar ta fim ɗin Karan Batta, ya zo ya ce ya kama ka a kansa. Ga lambobin wayan mu nan daga faɗin ƙasar nan, ku neme mu a ko'ina. Sannan ku sani, in dai kuka ga masu tallan wannan fim ɗin, ejojin mu na wannan fim ɗin, za ku gan su da riguna da huluna kamar haka. Daga yankin Gwammaja muna da Usmaniya, Bata da Bello, Bukata akwai Bello ɗan Hajiya da Mansur Doka. Kamar yadda kuka sani, ba ma iya yankin Gwammaja ba, cikin ƙwaryar garin Kano waɗannan mutanen su suke ci gaba da zagawa da siyan mana da wannan fina-finai namu. Sannan daga yankin Abuja muna da wakilci, sannan a Gombe muna da wakilci, a Bauchi muna da Hamza Toro, a nan Daura muna da Nasir Daura. Suna nan daga cikin wakilanmu masu sayar da wannan fasta. In dai ana neman ta a tuntuɓe su a ko'ina za a same ta. Daga yankin Abuja ga wakilanmu su ma da suke sayar da wannan fasta ta Karan Batta.
Sunana Yusuf Mahadi, ina Gwagwalada Abuja. Ina kiran da ƴan uwa da da su zo su nemi fasta Karan Batta a hannuna, insha Allah za a same ta.
Yawwa.
Sunana Ibrahim, ina nan Marabar Abuja da Nasarawa a gurin Turai.
Masha Allah, wannan su ne wakilanmu da shauran wasu wanda ba ku gan shi ba, ba ku ga fuskar su ba. In dai kuna neman wannan fasta a kowane lokaci, ku tuntuɓi wannan lambobin da suke kan wannan fim mai suna Karan Batta. Muna kira da 'yan uwa da su ba mu haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare. Muna yi wa kowa da kowa fatan alheri, a huta lafiya.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba. Jahilci da hauka ne yake damu. Ku saurara. Aminullah Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni ai mana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya? Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma Abba?
Kwarai da gaske babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban wa ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Ladin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofiyo ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Tato yau zana baki labari zauna kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata to yau zana baka labari zauna kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Na ga zara ta haska hannuwa na zan miƙa ba na gane mai duka komai akan ki zan jure. Fillo ne gidan kiwo mu a bar mugun yawo na yi nisa na dawo kwanan waɗansu na ture. Dole na yi karan batta rayuwa nake bita ba na jin bugun kota domin gwagwarmayar ba mu fara ba.